Da farko ga kanin labaran. 'Yan sama jannati Isra'ilawan cincin da Larabawan ƙosai suna nan suna ci gaba da bada wuta a gada mai biredi. A jiya da magariba ne aka yi wani gagarumin haɗari akan teburin mai shayi. Wai kira takwanne da bambuta da indomi da liftan ne suka riga mu gidan gaskiya. Rundunar 'yan waina ta kama 'yan fashi da masokai zagaye da tukunyar ɗan wake. Mun samu labari a cikin wannan satin ɗan wake biliyan 750,000 ne suka rasa rayukansu a wani yunkurin tsirarsu da aka yi da tsinke a cikin babbar jihar Langa. Injiniya Dambu ya kai ziyarar bazata babban birnin jihar Maiduguri, inda saukarsa ke da wuya tsaya a makogaran Falmata. Babban jami'i na jiha mai kula da yanayin sanwa mai suna Bana shine ya yi mata wani kwakwaran dundu a gadon baya. Manema labarai mun tattauna da Injiniya Dambu, ya ba mu labarin cewar shi dai ba zai fasa shakar jama'a ba, face za a ringa cin sa babu ruwa kusa. A gefe guda kuwa mun tattauna da shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, ya ce da Allah jama'an Najeriya a yi haƙuri, maza da mata, yaro da babba, bayan ya rage Najeriya farashin mai, aikin da zai wa Najeriya da farko shine ya ce zai wa Najeriya rafta ya sa mata kwano saboda zafin rana. Yau da safe ne wata mace tana cigiyar wani bawan Allah ya ci abinci na 250 bai biya ta kuɗin ba. Amma ya tafi yana santiya manta da babbakakkun raƙuma guda uku a cikin baƙar leda. Idan ya ji wannan sanarwa ya zo ya karɓi raƙumansa ya biya ta kuɗin abincinta. Mun samu labarin yau da safe ne wata bayar Allah tana ɗauke da ciki wata 9 za ta tsallaka titi, wani mai ƙaramar mota ya buge ta. Muka ɗauke ta muka tsallaka da ita, muna tsallaka da ita muka ga bata ji rauni ba, amma sai dai ba ciki. Muka tambaye ta ina cikin, sai ta murmushi ta dariya. Muna duba kan titi sai muka ga laima. A he lokacin da direban ya buge ta, ta zuciya ta hudan ya ja bayan sanda mota biyu. Yawa da farko dai ana shan wannan labarai yana zuwa mana from gidan rediyon bakin mutum ne da hancin Banasare. Ambaliyar ruwan da ya afku karan jiya ne a ƙarƙashin wani teburin mai shayi. Mun samu labarin bambuta da Lipton da Nescafe ne suka rasa rayukansu, a ciki har da wani guntun biredi guda ɗaya wanda ya tsallake rijiya da baya. Manema labarai mun tattauna da wannan guntun biredi, ya ba mu labarin cewar shi dai bai san abin da ya afku ba, ya tsinci kansa ne a cikin ruwan zafi kawai. Janar Jaki ya kai ziyarar ban girma 'yan tukwane. Jaki dai ana gabatar da shi tukwane 350 ne suka rasa rayukansu. Mr. Raƙumi ya kai ziyarar ban girma Sahara. Raƙumi dai ya ce bana ba za a bar shi a baya ba, ya kamata dai a bashi gajeren wando isa ya taka rawai ta al'adun gargajiya. Ga labaran dalla-dalla, ga labarai ake sauraro kuma yanzu sai dai mu ɗan takaita shi a shiga labaran ƙwallon ciki. Ni ne alƙalin wasa, ni ne rafali, ni ne koci, ni ne commentator, ni ne laiman. Ana nan dai ana ci gaba da wannan ƙwallo. Tumatir ya ɗauka ya jefa a taruwa, taruwa ka jefa kifi, barkono mai lamba 1 ya ba tumatiri, a taruwa ɗauka ya jefa tsokar nama. Yawwa barkono ga ya ba kaftin wake, kaftin wake ya tafi da raga ya ba tumatiri, a taruwa ya ɗauka ya jefa ta, ayya barkono ya dawo da ita, tumatiri ya kai ta yatin, ayya ga ita tumatiri ga ita ya ayya gol offside. An yi offside.